People are hungry, very, very hungry. Many cannot go to their farms.
Dan majalisar dattijai mai wakiltar Borno ta Kudu, Sanata Ali Ndume, wanda majalisar ta sauke daga mukaminsa na mai tsawatarwarta, ya ce bai wata nadama dangane da kalaman da ya yi waɗanda suka sa aka tsige shi daga mukamin nasa ba. Sanata Ndume ya bayyana haka a yayin wata tattaunawa da manema labaru a karan farko bayan tsige shi daga mukamin nasa. Sanatan ya ce dalilin da ya sa bai yi gaggawar mayar da martani ba shine jimami da ya yi na rasuwar da aka yi masa a jihar Borno. Sanata Ali Ndume ya ce bayan faruwar al'amarin ya zauna ya sake yin nazari akan kalaman nasa, kuma bai ga wata matsala akan abubuwan da ya bayyana ba. Sanatan ya ce ya tuntuɓi waɗansu daga cikin abokai da magabata da shugabanni a ƙasar nan domin su yi nazari akan kalaman nasa su kuma yi masa bayani ko akwai waɗansu kurakurai a cikinsu, amma dukkaninsu suka ce masa ba su ga wani abin da ya zama aibi dangane da abubuwan da ya bayyana ba. A ranar Laraba 17 ga watan Yuni na bana ne majalisar dattawan ta tsige Sanata Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu daga mukamin mai tsawatarwa bayan caccakar da ya yi wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Majalisar ta ce ta ɗauki matakin ne bayan korafi da jam'iyyar APC mai mulki ta yi akan kalaman na Sanata Ndume, inda bayan tsige shi nan take aka naɗa Sanata Tahir Monguno domin ya maye gurbinsa. Sanatan ya kuma yi watsi da tayin da aka yi masa na zama shugaban kwamitin harkokin yawon shaƙatawa na majalisar, inda ya ce ba shi da wata kwarewa akan sha'anin yawon shaƙatawa. Dangane da jam'iyyarsa ta APC kuwa, wadda ta buƙaci a tsige shi, Sanata Ndume ya ce ya ɗauki al'amarin a matsayin kaddara domin Allah ne ba shi wannan mukami. Sanata Ndume ya kuma ari kalaman tsohon shugaban Amurka Franklin D. Roosevelt, inda ya ce ba kishin ƙasa ba ne mutum ya goyi da bayan shugaban ƙasa akan dukkan abin da ya yi, amma kishin ƙasa shine faɗin gaskiya ba wai ga shugaban ƙasar kaɗai ba, amma ga kowa, inda ya ce ya yi imani da cewa kalaman nasa akan hanya suke kuma Allah yana tare da mai gaskiya. Sanata Ndume ya ƙara da jaddada cewa shugaban ƙasa ya koma ya sake nazari akan kalaman da ya yi domin ɗaukar matakan da suka dace wajen samarwa al'ummar Najeriya sauƙi akan halin da suke ciki. Dangane da batun ko zai fice daga jam'iyyar tasa ta APC wadda ta ce ya saba mata kuwa, Sanata Ndume ya ce yana cikin waɗanda suka assasa ta, inda ya ce ya ma riga shugaban jam'iyyar na yanzu shiga cikinta. Sanatan ya ƙara da cewa yana cikin sanatoci 22 daga jam'iyyar PDP waɗanda suka haɗu suka kafa jam'iyyar ta APC. Ali Ndume dai sanata ne wanda ya yi suna wajen sukar manufofin gwamnati, wanda magoya bayansa suke masa kallon mai faɗin albarkacin bakinsa ba tare da tsoro ba. Wannan dai ba shine karo na farko da majalisar dattijai take dakatar da wani wakili nata ba. Ko a watan Maris na shekara ta 2024 majalisar ta dakatar da Sanata Abdul Ningi mai wakiltar mazaɓar Bauchi ta Tsakiya daga majalisar bayan ta zarge shi da furta waɗansu kalamai waɗanda ta bayyana a matsayin waɗanda za su iya zubar mata kima. Majalisar ta ɗauki matakin akan Sanata Abdul Ningi bayan wata tattaunawa da ya yi da kafar yaɗa labaru ta BBC, inda ya yi zargin cewa an yi cushe a cikin kasafin kuɗin da majalisar ta yi.